Ba zani, baya ba zani, baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba. Ho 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 ho. Ah. Kuka na shaho kewa tsakaji, dukan magauta na san suna ji, a kan ki hubi zan zage kwanji, saƙon ki kullum yana a ƙirji, kushen magautan kikin gaban ji, kiran ki kullum kawai na ke ji. Baya ba zani, baya ba zani.
Mala Iliya.
Sarkin kananzir, sarkin kananzir.
Wai kai Mala Iliya, kananzir ɗin gidanka ba ya ƙare ne?
To ya za ya ƙare? Malam, kana ina ta bulbula shi a wuta ma ya ƙare, itace damuna ta zo ya haɗa.
Ni ina ta jira in ji an ce in kawo oda, sai na yi shiru.
Za ka kawo ne. Wannan wani lokaci ma drum za ka kawo guda.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kawo. Ina yinin?
Da lafiya ƙalau.
Sadiq, lafiya mu Sadiq. Ba gajiya. Ya hanya? Ya guri an shigo?
Lafiya. Masha Allah. Za mu shiga.
To bismillah. An ga yara sun girma.
To, na san wasu suka ce wai girman ɗan mutum ba wuya, sai wasu kuma suka ce in ba kai kake ci da shi ba.
Hello? Eh. Ah, to ba su shiga ba? To ka damun da su ɗin. Eh, ba komai. To eh, ina gida. To ina jiran ka.
Okay.
Ka wuce ka je.
Ya aka yi?
Kuɗi ne na bayar a samu su a POS a tura mun, kaga abin ya gagara. Su sun bar can, ni kuma su guri na ba. Kuma yanzu sun koma gurin sa.
To sai a gode Allah. Ai matsalan transfer yanzu a ce kai ka tura ya bar wajenka, sannan bai je inda ka tura ba, sun tsaya kan hanya sun yi dogogo. To akwai anan matsalar take, amma tunda sun dawo to sai a gode Allah.
Gaskiya ne, wannan abin godiya ne. To yanzu abin da zamu yi, za ka zo mu je gidan mu je karɓi saƙon da muka yi magana da kai.
Haka fa mun yi da kai zaka ba wani saƙo a gida. To da Allah amin uzuri. So nake in je rumfar Usaini sarkin kira azurfa, akwai saƙon da nake son jin karɓa a can. In yi so sai mun same ka a gida.
Sarkin itace baka rabu da rigima wallahi. Ko kai gidan dan akwai biye da iya da kai gidan.
Zan taho gidan same ka. Ka da gidan ko? Na gama da ya zo.
Ma.
Na'am.
Ni da ma daidai da lokaci ɗaya ban taɓa jin karyewar gwiwa akan soyayyata da Sajida ba.
Haka ne.
Watan duk abin da nake umma ni ina yin addu'a. Ina addu'a akan cewa Sajida nan idan alkhairi ce a gare ni, Allah ya tabbatar mun. Idan kuma sharri ne, Allah ya canja mun da mafi alkhairi. To kullum addu'an nan nake yi, sai ji nake Sajida tana ƙara shiga zuciyata. Umma, Sajida alkhairi ce a gare ni.
Ni kaina ba ƙaramin mamaki ne ba da na ji ka yanke wannan alaƙa tsakaninku. Abin ya girgiza ni, ya bani mamaki.
Wallahi ba da son raina na yanke hukuncin nan ba. Mahaifina ne ya kira ni ya ce min akan cewa in janye soyayyata da Sajida. To kuma sai da muka samu zama ni da shi, na fahimtar da shi, sai ya ce min ya bani dama akan in ci gaba da soyayya da ita.
Ni kaina na fi gamsuwa da kai, tunda wancan ɗin ban taɓa zama da shi ba. Shi yasa muka yi wannan ƙullalliyar domin mu baka mu kore shi.
Godiya muke baba.
Hajiya.
Na'am Alhaji.
Wato ina ga ya kamata Ki samu abokan shawarar ki, ku gama tsara abubuwan da kuka san ba ku rubuta ba, ku yi list ku bani na abubuwan da kuke buƙata.
Ai already ma mun riga mun fara rubuta abubuwan da muke so ɗin da ni da Kaltume, amma insha Allahu gobe za mu kawo ƙarshen rubutun namu sai in baka.
To ya kamata. Sannan kuma Musaddiq ya zo shi ma ya bani list ɗin abubuwan da ya rubuta can ɓangaren amarya wanda suke buƙata, tun daga kayan ɗakin amarya da kuma sauran abubuwan da suke buƙata da abincin da za su ci wanda 'yan biki za su yi amfani da shi.
Ai Alhaji, na riga na gaya mishi tun da safe da zai fita, amma insha Allahu in ya dawo da magariba zan karɓo list ɗin in kawo maka.
Ki yi haƙuri. Kin san shi babba an ce juji ne. Ki yi haƙuri. Wannan yarinya Hannatu, ki daure ki je ki duba ta. To da safe na je na duba ta, gaskiya tana jin jiki. Cikin nan yana wahalar da ita. Saboda haka ki yi haƙuri.
Alhaji, ka ce kawai umarni ka bani na je na gane ma jikin matarka, amma ba in je dubiya ba.
Abin da yasa nake son ki je ki duba yarinyar nan, saboda ki ƙara kanki ƙima da girma da daraja. Idan ta dawo gidan nan, darajar ki ce za ta ƙaru a idonta da idon ɗan uwanta.
Ta daɗe ba ta raina ni ɗin ba. Yarinyar da duk ta sauya ma tunani, ta sa ka zama uwa yaro ƙarami, ba abin da ba ka yi, ko kunyar 'ya'yan cikinka ba ka yi, wai kai kana soyayya?
To me kuma abin kunya don na yi soyayya da matata ta sunnar ma'aiki a gaban 'ya'yana? Ba ki san haka zai sa su ma su koya ba, su riƙa kyautata iyalinsu suna faranta musu rai? Ai ba laifi ba ne ba. Ban aikata kuskure ba. Ke kishin ki yana da zafi matuƙa, soyayya wace iri ce ba mu yi da ke ba. Haba.
Alhaji, gwara da ka faɗa daga bakinka, ka manta daga garin da ka auro ni? Ai tsabar mun san daraja aure shi yasa muke kishi.
To, shikenan.
Sai gida.
Tafiya zan yi. Ai na daɗe fa tun ɗazu.
A'a, kin kyauta.
Na tafi. Akwai magana a bakin ki, faɗa min.
Rannan an tashi a makaranta fa, Malam Bashir ya tsare ni ya dinga min tambayoyi. Fara tambaya na yaushe zan yi aure.
To, masha Allah, ke kuma sai ka ce masa me?
Kin ji ki da wani shirme. To ni ina na ga wani tsayayyen saurayi ma. Daga ƙarshe dai ba mu rabu ba, sai da yake faɗa min cewa wai idan ba zan damu ba wai yana so na zai aure ni. Ni ko na ɓata rai na ce masa ba yanzu ba, ni ban shirya aure ba.
Kash, amma ƙawata baki kyauta ba. Ba daɗi irin haka. Na ga baki da tsayayye. Kuma Malam Bashir ɗin nan ni wallahi ban ga wani aibinsa ba.
Kin ji ki da wata magana. In aure shi, idan na aure shi ina zan kai wannan runkume man kan nasa?
Sunan wani gari.
Wai shi.
A zan kyau.
Ni dai ban san wani irin abu ne wannan ba. Naga ɗanken nan daidai dai gwargwado ina da shi. Allah ya bani daidai nawa, amma duk wanda zai zo ya ce na so na sai ki gan shi gashi nan dai, wannan a yamutse, wannan a karkace, wannan a mokaɗe, ga su nan ga su nan. Kin tuna wannan wanda ya ce yana so na?
Wanne kenan? Ban gane shi ba.
Wannan yayan Didi kanin Habu mai shago?
Oh, mai shegin kallon matan nan.
Ai ni ba kallon matan ne ma damuwa ta ba. Duk inda ya ga wata sabuwar budurwa ta bullo to ya dinga rawar kafa ke.
To, kin san kowa da kalan halin shi, kowa da yanda Allah ya yi shi. Ƙawata, bari in tafi.
To shikenan, ki gaida gida.
Da Malam Bashir. Sai mun yi magana.
Na rantse da Allah bashi kika ɗauka, har gida zan zo in rama wallahi. Kin sa hali na sarai.
To Malam Iliya, ni zan wuce sai ka shigo.
To. To shikenan.
Eh.
Yanzu abin da za a yi shikenan, an gama. A je a ci gaba da shirye-shiryen biki, kai ma ka zama dan uwa.
Godiya nake, na gode. Na barka lafiya. Na barka lafiya.
Umar, a kawo. A ƙaraso.
Yawwa. An samu?
Yawa, to gashi. Eh, an samu.
To madalla. Bari in je kai wa Rahina ta adana su.
Kawu, an kwanciya za ku ne, na ji kana maganar biki.
Haba Umar, ni na san aure a wannan lokacin, hannu baka hannu ƙaryar kowa da kansa, ba mu da zance sai zancen abinci.
Ok, na gane. Ina ne zai aure kenan?
Wani yaro dan amini na, nan da sati 2 za a ɗaura auren, za a yi bikin, kuma ina so ma idan an bugo invitation in kawo shagonka a liƙi.
Nan da sati 2?
Eh.
To Allah kai mu.
Mun da annabi. Na gode. Sai ka ji ni.
To sai na ji ka.
To madalla.
Sannun ku. Ina wunin ku?
Lafiya ƙalau.
Har za ku tafi kuma?
A aikin san mun daɗe tun ɗazu fa.
Allah sarki.
Awal, to kaga tunda ta riga ta zo, na ga ya kamata mu yi lissafin nan da na faɗa maka.
Gaskiya ne ya dace.
Lissafi kuma? Lissafin me za a yi?
Kin ga sai za ki damu. Mu shiga daga ciki, za ki ji komai mai.
Shikenan.
Ja abokina.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dama ba tare kuka wuce kai da abokin naka ba?
A ba tare muka tafi daman a sauro mu ga magana shi ne dawo. Ko dama abin da ya da ni so nake zo yaron nan zo nan bi lissafi da shi.
Mhm.
Ina so in je in ɗauko sabon kaya. Duba min ko cikin ɗakin.
To babu matsala, bari in duba. Ina jin yana ciki. Ya Allah, yawwa Inuwa. Inu. Subhanallah. Ai kwa dai Inuwa baya ciki. Amma fa ni mai gida ban ga san da ya fita ba.
Dama ai ba ki sani ba. To abin da zan gaya miki, wallahi tallahi idan ya dawo aka samu saɓani da ke da shi duk sai ranku ya ɓaci. Dan ba zan sa cikin dukiya ta in wasa da ita ba. Kina fin ko kuɗin cefa ne ba baki?
A to a dama kuɗin cefanen nake nufi mana, in ba kuɗin cefane ba kuɗin me zai ba? Ni tun da ka sa kafa ka tafi ni bai bani ko sisin kwabansa ba.
Ke kuma hankali bai sa ya sa kin ci dinga baki ba?
To a hankali irin nawa da wannan tunanin na sanya kuka yi da shi, na san ba mamaki zaka iya cewa ya ta aje maka kuɗin ka sai ka dawo.
To ka na gaya miki, zo in dawo a zauna a lissafi, idan na ga ba daidai ba da ke da shi ba zama lafiya. Na gaya muku. Shikenan ba za a bar shi koyi amana ba tun ina ƙarami.
Ka ga magana ce fa ta lissafi, sai a zauna a yi lissafi ɗaya bayan ɗaya, shi fa lissafi baya ci. Me abin tada irin wannan tada hankali da wannan gwaggwame numfashi?
To ake ce kina wani ansa kamar da wani ƙarfi ko kuma da wani ɓacin rai ke ansawa. Na faɗi laifinsa.
An ba to a yi haƙuri ka a yi lauya.
Zan je sai na dawo. Sai na dawo.
To lissafi dai ai baya ci, abin dai da na faɗa an ƙara faɗa, Allah ya tsare sai ka dawo. Eh, a'a, an ce a yi lissafi sai faman shiga kake kana kaiwa kana komowa kai, to in ba a yi lissafi ba me za a yi?
Wa alaikum salam. Wai ka san me ke faruwa kuwa? Wai bikin yarinyar nan saura sati ɗaya? Eh, sati da nake gaya maka mana, kuma baka san wani abin takaici ba. Wai ka san wa za ta aura? Musaddiq fa, wai shi za ta aura? Yanzu haka da kake kallo na daga gidan kawunta nake, nan suna yin magana akan al'amarin. Na tabbatar da abin da nake gaya maka. Ka san me ke faruwa? Kuɗi ya kawo min in tura masa. To sai network bai ba da dama ba, ne kuɗin su shiga ba su shiga ba. Sai na mayar masa da kuɗin. To a lokacin da na mayar masa da kuɗin sai suna maganar ashe kuɗin ma wai sadakin yarinya aka kawo. A dai ba a hankali, a dai ba a hankali. Eh, Allah ya sauƙi. Kai, tab ijan.
Hello Murja. Dan Allah kafin na zo ki gama shiryawa. Kin san bana so mu je gidan nan mu tadda layi, bana son jira kin sani. Kar ki damu ba matsala, ni yanzu haka ma a shirye nake, ke kawai nake jira ki zo mu tafi. Ko kuma in je in kafa mana layi ne kafin ki zo to. A'a kawai dai ki jira ni yanzun nan zan zo. Kin san an ce sun tashi daga wannan gidan da na sani sun koma wani gida. Kawai dai ki jira ni yanzun nan zan zo. To shikenan ba matsala sai kin zo. To shikenan sai na zo. Umma, zan tafi.
Oh, ‘ya'yan yanzu da sassafen nan in za a yi auren ku ba ku da kunya kun ringa rawar ƙafa kenan.
Umma wani rawan kafa na yi, kin san fa gidan layi gidan kunshin nan sai ka je ka tadda layi ma ka daɗe ma ba a ma ba, shi yasa za mu tafi tun yanzu.
To, na ce wannan katin da aka bugo kin tabbata an ba kowa da kowa ba wanda aka manta?
Gaskiya a tunanina an bawa kowa, dama iya mai man gyaɗa ce ita ce ta muka je ba mu same ta ba.
To kuma daga baya na bata hannu da hannu.
Shikenan, kin san mutanen yanzu akwai ƙorafi. Da ka yi ɗan kuskure baka ba wani ba, sai ki ga an kame maka kamun baki. Kuma an ce mutum da sai Allah. A da To shikenan.
Bari in tafi.
Kaga, tsaya ka ci. Baka isa ka rena min wayo ba. Naira ɗaya kuɗi na ba zai ciwo kai ba. Duk inda kuɗi na ke ka je ka nemo mishi. Ka san Allah na gaya maka, idan kuma ka nemo min kuɗi na wato zan zo har shagonka da 'yan sanda zan tattare ka gaba ɗaya sai ka fito min. Ni za ka yi iskanci? Ka kalle ni ka ga na yi kamata wanda za ka ci min kuɗin bari? To wallahi baka isa. Na gaya maka. Ko na baka ɗan daƙiƙan lokaci ina sauraron ka. Ehe.
Dadi, ina kwana?
Madam. Wayo Allah. Ka fito?
Wallahi na fito. Wannan wanda ka bani lambar tasa, na kirawo shi kuma na faɗa masa komai. Eh, duka na mai bayani. So yanzu da na dira a Kano insha Allah zan je direct gurin sa ne insha Allah.
Ba matsala. Ka san aka ce wani ma ya rawa bare dan makaɗi. Duk mutumin da ya shiga gona ta wallahi kowa ya sai na face shi wallahi. Na fi kowa rashin mutunci, rashin tausayi. In dukiya ta gaba ɗaya za ta ƙare. Wallahi in dai akan Sa'idu ne sai na wulaƙanta shi. Ina tona masa asiri, sai na ga bayansa. Shi ɗin banza, shi ɗin wofi nawa yake? Muda, na tara kuɗi ne don aure. Na tara kuɗi saboda kai. In kare mutuncinka. Haka na tara kuɗi saboda kare mutuncina. Duk mutumin da ya zai shiga gaban mu, wallahi kowa sai na kaɗar da shi. Saboda haka zan tura maka kuɗi a nan da zai ishe ka je ka dawo ka duk abin da kake so.
To Daddy, na gode, Allah saka da.
Ka fahimce ni? Ba sani ba sabo.
Insha Allah.
Yawwa.
Da na da ra'ayi zan kira ka ma a waya dan ka ji yanda na so.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Na gode sosai Daddy.
Allah ya tsare mai son.
Yauwa, a huta lafiya.
A kula.
To insha Allah.
Eh, a kula.
In Allah ya yarda.
A kula.
In Allah ya yarda.
Masha Allah, na yi farin cikin jin haka. To amma ya batun test da ake zuwa ana yi, kin ga fa baki je an yi miki ba.
Ni fa dama already ina da shi lokacin da muna soyayya da Mudassir a Jigawa mun riga mun yi. Sai dai shi in tambaye shi in ji.
To shikenan, sai ki masa magana idan bai je an yi masa ba, sai ya je a yi mishi tunda kin ga yanzu abin ya zama doka ba a yadda ma fa a ɗaura aure ba in babu wannan test ɗin.
Hai Allah, kai, ai na san cewa wallahi wannan ɗinkin zai yi kyau sosai.
Sai ka ji ka da
Kada fa ka zuga ni fa da yawa.
Kai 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 kai. Ikon Allah. Kai. Gaskiya Awwali, you are a perfect tailor. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ni yanzu na ma yanke shawara. Wallahi ko na yi tafiya ba wani wanda zan ba ɗinki. Kai ne zaka min ɗinki.
Dan Allah ka daina fasa mun kai.
Mai sauri mu je mu yi abin nan da Allah.
To, bari ki gani in kira shi.
Yawwa, kiran shi.
Ya ne?
Amarya ce.
Ka ɗauka mana. Kai dai na san baya wuce abu guda ɗaya. A san biki rage kamar saura kwana 3 ka dinga karɓar request kenan. Ba fa imanin su ba yaran nan.
Wallahi ni yanzu tunanin ma yadda zan ɗaga wayar nan ma nake. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Ango ka sha ƙamshi.
To yanzu me yake tafiya ne?
Wallahi lafiya ƙalau. Dama na kira ka ne in tambaye ka akan maganar genotype test. Ka je amma kuwa?
A kin san lamarin shagulgulan bikin nan. Ni wallahi gaba ɗaya hankali na baya ma wajen. Ban samu na yi ba. To amma in dai haka ne, ai tare da ke kamata mu je mana.
Ni fa ka gani ma a hanya za mu je gidan ƙunshi. Wanda ma already ina da shi. Na yi tun a Jigawa. Dama kai ne nake so in ji. Kana da shi ko baka da shi? Kada buƙatan shi ta taso kuma baka da shi.
Kai, amarya banya. Kai. Thank you.
Da tunatarwa, na gode sosai.
Kar ka damu, yi wa kai ne.
Ka shi kenan.
Ya ne? Na ga mamaki duk a fuskar ka, me ke faruwa ne?
Wai ka ji abin da ta ce mun?
A'a.
Wai lalle lalle fa in kawo genotype test ɗina.
Ka ji shaƙiya. Kai, matan zamani.
Ni abun ma yana ban mamaki fa. Wallahi gaskiya ne ake cewa duniyar nan ta zo ƙarshe. Allah, al'amarin sai addu'a.
Wallahi kuwa, wallahi.
Allah. Kai. Kai, ni sauri nake ai mu yi harkar nan da Allah.
Bara kawai aji sai mu ci ko?
Ya kamata. Da Allah do it sharp sharp.
Oh.
Menene?
Wallahi Malam Bishir ya takura min, kullum sai ya turo min text message na soyayya kullum, haba.
Ƙawata. Ni kam me zai hana ki karɓi soyayyar Malam Bashir? Na ga bashi da matsala. Kin ga nan da shekara ɗaya sai mu dawo mu sha biki, kafin lokacin na dawo da baby.
Ni fa wallahi har yanzu bana wani jin sa a cikin raina. Shi yasa ma bana wani sake masa fuska don kar ya tunanin son sa nake yi.
To, ƙawata, ke ce kike min faɗa akan nagartaccen namiji, yanzu kuma ga nagartaccen ya zo amma kin ki bashi fuska.
Kin ga, ni dai yanzu mu je mu ƙarasa gidan ƙunshin nan.
Ai shikenan, amma ki yi tunani.
Ba zan ba.
Hai Allah. Yawwa. Alhamdulillah. So yanzu idan mun gama da zuwa asibiti, me next schedule ɗin?
Ina ganin za mu je event ɗin nan mai booking. Then next kuma sai dai mu je gurin mawaƙin nan mu ƙarasa magana ko?
Okay, hakan ma yayi. Eh, hakan ma yayi. Yayi. Kai. Allah, lamarin nan akwai wahala. Wallahi akwai wahala. Gaba ɗaya na gama na gaji fa. Allah, a gajiye nake.
Baya ba zani, baya ba zani, baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abin da na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba, koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba.